Muna cikin azumi yanzu, to a zo ƙofar gida na sha ruwa. So. To.
Ni da waye ne?
Kai da zo mu leƙa, kai ka ɗan haura sama kaɗan.
To ne.
A ba wai jikin shi ba dai.
Eh, waye mai mic ɗin?
Haka yi?
Mai gari da mai mic?
Eh, ni.
To sai kai ka daga murya. Kai wani gyara ya tashi a daidai.
Ai saboda
Baba mai lafiya na
Eh, in ka ja dan mutum ka tashi.
Leƙa.
Na?
Hau sama.
Baba mai lafiya, ko a hankali kai magana kai ban
Shi wazirin mai gari ne ko?
Eh, a ni ba.
Shi limamin gari ne, a wadan duniya ne. Dan duniya ne a na'ibawa yake.
Okay, standing by.
Na yi ba lemu.
Rolling.
Roll.
Ba sai ka shiga ba. Zauna kawai. Action.
To Malam Liman.
Allah ya baka nasara, ga Iro ga na Madina.
Eh.
A kan sarƙaƙiyar su.
Malam Iro. Ga Malam na Madina.
Allah taimake ka.
Sai kai bayanin abin da ya sa ka kawo ƙorafinka nan a kansa.
To ya Allah baka yawan rai.
To.
Gidana ne war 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 war.
To shikenan. Kai ka ji abin da ya faɗa.
Ranka ya daɗe. Shi ne ya faru.
To ai malam, ni sai nake ganin shi wannan gida ai a wurinmu aka saya. Mu ta hannunmu ya sai gidan.
Ƙwarai da gaske.
To ta yaya wani zai zo ya gaya mana cewar kuma gidansa ne, ba shi mai gidan da muka sani ba?
Shi ne fa.
Ai wani abu ne wanda ba zai yi ba.
Kai Malam Iro, a ina ka ji zancen nan?
Maƙotan shi ne suke kan munafunci.
To menene abin tsoron a ciki?
Buhari.
Na Madina.
Eh.
Ka ji abin da Iro ce.
Gaskiya ne. Kwankwaso ne zai gyara garin nan.
To Malam Iro, dama an ce idan munafiki ya riga ka ɗakin mahaifiyarka, sai ka je shan ruwa ta ce ba kofi. Munafukai ne suka kulla wannan kullu. Do Allah ku cakon ma ga baki ɗaya. Malam Iro, waye baka gidan nan?
Allah ne.
Kuma shi ma zai iya bashi. To do Allah do annabi. Mai dukiya isa ne cewa in Allah ya mallaka ma dukiya yake da gidan haya. To ba shi kaɗai ba ne. Allah ya bashi dukiya ne da al'umma annabi. Su more shi, shi ma ya more su. Saboda haka, do Allah a sa haƙuri, a sa salama, a sa masala a cikin wani al'amari. Na Madina.
Ai, wannan sabon gida da ake nan ba.
Eh.
Eh, ai da ban so in faɗa ba.
To.
Amma na ai nake ginin sa.
To.
Kai kake ginin?
Allah.
Amma ai ba zo an sanar da mu ba.
Ranka ya daɗe, ai da so
Muna da labarin wani yana gini a nan, amma ba ko ma waye mai ginin ba a sanar da mu ba.
Ai so ne mu yi tariyar bazata kafin mu tare mu zo har gida mu sanar da kai. Saboda shi mita wannan mai gidan.
Allah da iko yake.
Eh, na san cewa idan ya ji ina da wannan gidan bakin cikin zai fi haka.
To Malam Iro, kaga ma faɗuwa ta zo daidai zama. Shi ma Allah ya mallaka masa.
Yanzu gaba ɗaya na yi nadama.
To.
Kuma ƙarshe abin da nake so, yau tun da ana azumi a zo gidana a sha ruwa.
To kaji ya yi gayyata.
Ai ni na riga kawai ya riga ni a baki ne, na riga shi a zuci. Amma ni na riga tana da duk abin da za ku sha ruwa daga na mai gari har na mutan gari.
To abin da nake so a yi,
To Allah da iko.
To.
wannan kayan shan ruwa da ka tanada, ka kawo ƙofar gidansa, domin kai kamar yadda ka ce a zuci ka riga, shi kuma shi ne ya fara bayyanawa.
Na'am.
To sai ka kawo nakan da nasa a haɗu duk a ƙofar gidan nasa a sha ruwa.
Gaba ɗaya Malam Iro yana gayyatar kowa da kowa a zo a sha ruwa a ƙofar gidansa.
To. Yau, fito da kuɗin ku ba.
To, alhamdulillah.
Wangar ke.
Sai su zo da kuɗin su ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Yanzu dai kawai mu ji ana sanarwa cewa an kafa doka, kowa kuli ɗaya zai ci sai gobe.
To amma dai ai in za ka shiga ɗaki ba a haɗa ka da 'yan sanda ba ko? In ka shiga ɗaki kuma ai sai abin da ya tsaya.
Wallahi tallahi.
Kuna za ta zo on dama. Ibrahim, ba batir bane ya fara ƙasa?
Yi ba gaba.
Ɗazun ba?
Eh.
Ɗazun batir ne inda muka sa sabon.
A sa sabo?
Wasu batura
Shi fa wannan abu an ce yana zuƙewa mutum jini.
A au kai da yau ka ji?
A cikin ja iso na.
Ni na ji tuntuni.
Wala an ce yana ibe wa mutum jini. Ko ba haka
Amma dai minti nawa kai zai kwashi jinin, ai zai ɗiba.
Wannan an ce fa iya zuƙa wa mutum jini.
To ina zai kai shi in ya ɗiba?
Oh.
Akwai gurin da yake tarawa jinin? Kai za ka gani?
Yanzu idan transformer ta jaka mutum ba ta zuƙe mai jini? To ina jinin yake zuwa?
Toshe hanyoyin jini, ba jini take taɓa ba. Toshe hanyoyin jini take.
Ai gudanar jinin take hana.
In ya ba da gire sai ya toshe.
Sai ta toshe.
Shikenan. Ba ji aiki ba.
Sai ka duba wayan nefa ka ga ba jinin.
Ba za ka ga jinin ba.
Sai ka ce to ko tara su ko ba yake zuwa.
Amma blocking take yi. Sai ta blocking.
Ka gajiya da yamma bayan ka tafi a nan gate.
To mu je mu je mu je.
Nefan ta kama wasu tunkiya. A nan pole ɗin nan na ƙofar.
Halo, kana ji?
Mai gidan haya?
Na.
Aure ne.
Continue.
Eh. Ba masa rama fa. Kai yanzu sai ka yi bayanin kasala sa. Indai an saita ma kyamara sai kai.
Yanzu ai kaga in wannan ya magana idan har ba maka dan sai can sai ya ɗauka.
Eh.
Idan ire dan ɗauka dan ka sami hanyoyin da ku dan.
Yanzu zan yi ina sauraron ka kana bayani. Kai ne kake fara bayani dama.
To.
Action.
Ina zuwa da zaka nufi.
Mu je ba.
Yi magana ne.
Halo, testing.
Yawa, mu je.
Ko in kira ma magariba.
Mu je.
Sai an ce yanzu kiran magariba ya fi kowanne farin jini. Za a ga mutum yana dariya aka kira magariba.
Okay, rolling.
Roll.
Action.
To ma na Madina ka ji bayanin da ya yi akan dalilin da ya sa ya kawo ka nan.
Ranka ya daɗe. Malam na Madina rashin fahimta ne. Duk abubuwan da ne a cikin gidan nan.
A ina zuwa, kai ai kai ne na Madina.
Gaskiya, gaskiya.
Gaskiya ne.
Ai baka ji shi yasa na ce malam na Madina ai da kai na bawa dama.
To Ka ji abin da malam na Madina. Ai ƙarfe 5:30.
Muje muje muna rolling ba Action.
Mu je, mu je, mu je.
Me sunan
Iro.
Allah taimake ka.
Na'am.
Na ji duk abin da Iro ya faɗa. Sannan kuma Malam Iro rashin fahimta. Saboda duk wannan abubuwa da na yi a cikin gidan nan, babu abin da na yi na ɗauka na kai kasuwa ko na yi kakara da shi aka bani wani. Ina duk abin da na cire, na cire ƙofa ce, sai windo, sai abin ban ɗaki da ya rufta na sa na tangara. Amma babu abin da na yi wa gidan nan nashi wanda za a ce ya ragu gidan. Sai dai a ce ya ƙaru. To sai ya zo yake ta ɗaukar zigan mutane. Zan cinye mai gida ina canza wa gidansa kamanni. Bayan takardun gida da shaida da komai duk ba a hannuna suke ba. Allah ya taimake ka. Shi ne kawai abin da ya sa.
Eh, amma ai ka ɓoye tayal ɗin da kai a cikin gidan baka sanar da ni tayal ɗin da kai. Ban sani. To ban da labari.
A'a, ai duk bayanan da aka yi yanzu, shi laifinsa abin da ya da bai zo ya sanar da kai ba, kan yayi ya kamata ya gaya ma cewa to ƙofar nan da wunduna zan canja in sa na ƙarfe saboda ana shigan mu ana yi mun sata. Kaga da sanin kan aka yi wannan ba wata matsala. Haka bayan gidan da ya faɗa, tunda ya ce ya sanar kafin ta faɗan ma cewar fa ga halin da ake ciki. To ai kaga ba zai yiwu da shi da iyalinsa suna gida ba musai ba. Dole ya ƙoƙarin yanda zai to tunda ya gyara a ce ya sanar da kai.
Saboda haka wannan abu dai Allah ne mallaka ma ko?
Gaskiya ne.
Shi ma zai iya mallaka masa. To da Allah a sa maslaha, a sa abubuwa.
To Allah ya taimake ka, ni da ban yi niyyar faɗa ba, na bawa zuciyata. Wannan farin gida da ake yi bayan gidan mai gari.
Eh, can jikin gidan Ladan ko?
Eh, wannan ginin nawa ne.
To.
Naka?
Nawa ne.
Ikon Allah. To ai mu mun samu labarin wani yana gini a wurin.
Na.
Amma kuma mu har yanzu a ba a yi ma ake yi tunda ba a zo an sanar da mu ba.
To ranka ya daɗe, ai duk wani abu da ake shirya mun shirya shi kafin mu tare za mu zo mu same ka. Saboda idan ya san cewa ina wannan ginin, na san baƙin cikin zai ƙara kun haka.
A yawwa.
Eh, ni wannan magana ne jikina ya yi sanyi kuma na yi nadama. Saboda haka yau ina so in a tattara gaba ɗaya a yau a zo a sha ruwa a ƙofar gida.
Saboda farin ciki.
Eh, saboda.
To kaji.
Ranka ya daɗe, ai ya riga ni a baki ne, amma a zuci na riga shi.
To.
Tun daga kafin da mai gari zai sha ruwa har ya kawo na mutan gari, duk na tanade shi a gidana. Don haka ai gidana ya kamata a fara zuwa.
To abin da za a yi, tunda kai a zuci ka riga shi, shi kuma ya riga ka bayyanawa.
Na'am. Na'am.
Yawwa.
Abin da duk ka tana na shan ruwan nan namu, dan mu dan jama'a, a kawo ƙofar gidan nasa sai a haɗa da nasan gaba ɗaya sai mu sha ruwan.
Na'am.
Sai a sha ruwa.
To shi kenan.
Kai, ana abu yayi daɗi. Kai mai addu'a da Allah.
Alhamdulillah. To.
Fatiha.
Kwai na kwai magariba. Ibrahim, biki na miki fita.
Coach.
Wala iro.
Shi ne kawai abin da nake so.
Ya cinye ma gida?
Ƙwarai da gaske.
A'a, shi ai ga na Madina. Ka ji abin da yake tsoro.
Ni wannan gyara kowa dai san cewa wannan gida nashi ne.
Duk abin da na yi gyare-gyare in ɗan haya yayi, kyautatawa ce tsakaninka da mai gidan. Tunda ni na ga babu wani rigima da yake tsakanin mu da shi, in na ce a yi gyara ba ya ban, kuma Allah ya hore sai na yi. Kuma wannan ma ba wai yana nufin cewa na cire wani abu na tafi da shi ko na siyar ba. Duk abin da aka cire daga cikin gidan nan naka iya nan a ajiye.
Saurara, Malam Iro, kai a ina ka samu zancen nan, wa i gaya ma?
To, ni dai daga maƙotan da yake tare da shi nake ji suke gaya mu.
Jita jita shi kenan. Ko gulma.
Ai malam, duk maganar ai an fahimci inda ta sa gaba.
Allah a gani ƙwarai da gaske.
Ah, Iro, shi gidan nan ai mu ta hannunmu aka siyar ma da shi ko?
Haka yake ne.
Akwai wani kuma wanda ya isa ya zo ya ce mana wannan gidan ba naka ba ne, nasa ne?
Babu Allah.
To yanzu ashe wannan ba za a tsaya a yi tunani a yi nazari akan magana ban an ji ta sai kawai a yi ƙoƙarin ɗaukan doka a hannu, domin wannan ɗaukan
Allah ya baka nasara ma gaba ɗaya kwata kan gaba ɗaya. Malam Iro, ai baka gidan nan ne.
Allah ne ya bani.
Kuma na ɗan haya ne ko?
Gaskiya.
Shi ma Allah zai iya hore masa gida.
Gaskiya.
To duk lokacin da Allah ya mallaka maka dukiya, ba taka ce kai kaɗai ba. Ya baka ne da al'umma. Al'umma annabi. Su amfane ka, kai ma ka amfane su. Tunda Allah ya sa yanzu kun fahimci juna. Kun fahimci juna. Allah ya sa duk wani mai gidan haya da yake ba 'yan haya shi ma ya fahimta. Allah ne ya bashi kuma zai iya ba kowa.
Gaskiya ne.
Ranka ya daɗe, akwai abin da na bari a zuciyata da ban yi niyyar faɗa ba. Wannan sabon gida da ake yi a baya.
Eh.
To can baya jikin gidan Ladan.
Yawwa.
Eh.
To wallahi ni nake wannan gini.
Allah.
Eh wallahi.
Kai kake, ni dai an ce min wani ne yake ginin, amma ba ku zo kun gaya mana ba.
Eh, saboda ranka ya daɗe, saboda abubuwa mun fi so sai an kammala kafin mu tare, sai mu zo mu sanar da kai.
To, Allah gwani.
Wallahi rufi ne kawai abin da ya rage. Eh, in na yi haka nan da sati 2 ko 3 insha Allah ma zan tashi na bashi.
To kaji ma. Iro, To kaji ma faɗuwa ta zo daidai da zama.
Na bashi gidansa.
Shi ma Allah ya mallaka masa nasa. Rufi ne kawai rage da fenti.
To, Allah ya ƙara ma lafiya. A jikina ya yi sanyi. Kuma hakika na yi nadama abin da na yi. Na wannan uzura mishi da kuma
A ai munafikai ne da Allah ku yafi juna.
Eh, na yafe maka na Madina, kuma ina kira ga dukkan wanda Allah ya baiwa dukiya kada ya uzurawa wanda yake amfani da wannan
Ni da ba ban taɓa ƙullatar ka ba.
Yawwa, yawwa, a sasanta.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
To alhamdulillah, kaga haka yayi kyau.
Dukkan ku abin da kuka yi Allah ya saka muku da alheri.
Allah ya saka.
Kuma Allah Ubangiji ya sa iri-irin masu irin wannan halayen za su yi ƙoƙarin ɗaukan darasi su gyara.
Munafukai kuma a kiyayi munafici.
Kuma ranka ya daɗe, akwai guri in an ɗan samu fili za a siyar. Ina buƙata za a ɗan gina masallaci da makaranta a wannan unguwa.
To Allah ya saka da alheri.
Islamiyya za a yi mana?
Eh.
To Allah ya saka da
Sorry, da ƙarshe, sorry sir. Da Allah da ƙarshe da Allah sai ka ce to abin da za a yi yanzu ni a zo ƙofar gida yau za a sha ruwa a gurina. Ina son azumi shigo ciki. Za ka ce wannan abin da Allah za ka ce a ni ga za a zo ka ce a in dai ba fushi kai da wani abu ni na yafe maka.
Waye zai ce shi gidan?
Kai ne za ka magana, eh, ka ce a ƙofar gida yau za a sha ruwa da Allah na ke so a sha ruwa a ƙofar gida.
Na'am.
Wani abu ya farka za ka so azumi shigo ciki. To let's go.
Still rolling.
To alhamdulillah. Kace za ka yi magana.
Eh, to tunda haka ne na yi nadama abin da ya faru a baya, kuma yau in Allah da ina so a zo ƙofar gidana kowa ya zo a sha ruwa.
Ye?
Eh, ina so kowa ya zo gidana.
To Malam Iro ya ce yana gayyata. Kowa ya zo ƙofar gidansa sha ruwa da farin ciki saboda farin cikin da yake
Ranka ya daɗe, ai ni ya riga ya riga ni faɗa ne. Dan ni an gama tanadar komai da komai na kayan shan ruwa har na mai gari ma. Gaba ɗaya mun tanadi kayayyaki su kayayyakin dai da sai an gani ma
Amma wannan Malam Iro ya riga ka.
Amin alfarma ne a zo ƙofar gida.
A'a, Malam Liman, ai abu ne mai sauƙi. Kai ka yi naka, shi kuma ya riga ka gayyata. A ɗauko nakan a kawo ƙofar gidan nasu da a haɗa a yi amfani da shi.
To,
Eh, kaga ba wani abin nan kenan ko?
Allah ya ƙara ma lafiya.
To yau ƙofar gidan Malam Iro za mu sha ruwa baki ɗaya.
Eh, kawai.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Allah ya saka da alheri.
Ai kai ya ce daga ƙofar
Kai mi wannan Mi addu'a, mi addu'a.
Ai, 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 ai.
Thank you. That's very good.